الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka. Ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shiri wanda yake gudana akan abin da ya shafi aqida, tambayoyi muhimmai wanda suka shafi aqidar musulmi, abin da ya kamata musulmi ya kudirce, wanda yake zuwan muku ƙarƙashin kulawar a Afirka TV tare da haɗin gwiwar tsangaya a Afirka. A wancan karatu da ya gabata mun ɗauko sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, muna bayanin ma'anoninsu. To amma da yake karatun ta haka zai yi faɗi, ina ganin abin da ya fi mahimmanci mu ambato waɗannan sunaye guda 99 na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda mun karanta hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunaye 99. Ko a cikin sunayen Allah akwai guda 99, man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye waɗannan sunaye zai shiga aljanna. Mun yi bayanin cewa abin da ake nufi da al-ihsa shine kiyaye lafuzan waɗannan sunaye da kuma sanin ma'anonin waɗannan sunaye tare da bautawa Allah da ma'anonin wannan sunaye. To wannan ya kama muke ambatan sunayen Allah muna bayanin ma'anoninsu. To amma saboda yanayi da lokaci, ina ga za mu ambaci sunayen Allah guda 99. Akwai hadisi da ya ayyana waɗannan sunaye guda 99 wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, amma hadisin bai inganta ba. Da haka manzo Allah a cikin hadisi sahihi dai ya ce akwai sunaye guda 99 na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda mun yi bayani malamai sun yi ƙoƙarin tattara waɗannan sunaye daga Alƙur'ani da sunna ingantacciya. A Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa Alƙawa'idul Musla ya yi ƙoƙari ya tattara sunayen Allah guda 80 da wani abu daga cikin Alƙur'ani, sannan ya koma hadisai ingantattu ya ƙaro sun zama 99. Alhafiz Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya yi ishara da cewa Ibn al-Arabi da Ibn Hazmin su wasu ma malamai sun yi ƙoƙarin tattarawa. To yanzu za mu ambaci waɗannan sunaye ga wanda yake so ya kiyaye su ya kuma yi aiki da su ya fahimci ma'anoninsu, to sai ya zama ya samu waccan garaɓasa da manzon Allah ya faɗa. Akwai sunan Allah Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim, akwai Al-Ghafur, akwai Al-Afu, akwai Al-Ghaffar, akwai Ar-Ra'uf, akwai Al-Halim, akwai At-Tawwab, akwai As-Sittir. Waɗannan duk ma'anonin sun gabata a cikin karatun da ya gabata. Akwai sunan Allah Al-Ghani, akwai kuma Al-Karim, akwai Al-Akram wanda muka ce shine kai matuƙa wajen karamci. Akwai Al-Wahhab mai yawan bayarwa kenan, kasiral mawahib, yana bayarwa ba tare da an biya ba. Akwai Al-Jawad, akwai Al-Wadud. Al-Wadud shine wanda yake son waliyan shi, yuhibbu awliya'ahu wa yatawaddadu ilaihim, yana son waliyan shi yana kuma ƙauna gare su, yana kuma yi musu gafara da ni'ima. Akwai Al-Mu'ti, Al-Mu'ti mai bayarwa kenan. Akwai Al-Wasi' wanda yake mai yalwa, ma'ana wasi'us sifat. Ubangiji yana da yalwar sifofi na kamala wanda baka iya ƙididdige sifofin Allah na kamala. Akwai Al-Muhsin, shine huwa allazi lahu kamalul husni fi zatihi, shine wanda yake da cikar kyau a zatin shi da sunayen shi da sifofin shi. Akwai Ar-Razzaq ko Ar-Raziq. Ar-Raziq shine wanda yake azurtawa, yake azurta dukkan halittu gaba ɗaya. Akwai Ar-Razzaq, ma'ana mai yawan azurtawa, yana nuna kasratul rizqi, ma'ana yawan azurtawa da kuma yawan arzikin Allah da ya baiwa bayi. Sannan akwai Al-Latif. Al-Latif shine masanin abubuwan da suke ƙanana ɓoyayyu, shine ma'ana Al-Latif, al-alim bi daqa'iqil umur, wanda yake sanin ƙananan abubuwa ɓoyayyu, babu wani abu da zai ɓuya ga Allah Maɗaukakin Sarki face ya san shi. Akwai Al-Khabir. Al-Khabir shine gwani, Al-Khabir shine wanda yake masani, allazi ahata ilmuhu bi bawatin al-ashiya, wanda ilimin sa ya kewaye dukkan komai da komai, sani na kwakwaf, shine ma'ana Al-Khabir. Akwai Al-Fattah, shine wanda yake buɗe taskokin rahma da arziki ga bayi ya ba wanda ya ga dama. A cikin sunayen Allah akwai Al-Alim. Al-Alim shine masani.
Mai cikakken sani, ya san zahiri da batini, ya san abin da aka ɓoye, ya san abin da ya wuce da abin da zai zo da abin da ake ciki. Akwai albarru. Albarru shine wanda yake alwasi' fi ihsanihi li khalqihi, mai bayarwa, cikakkiyar bayarwa, mai yalwa ga halittarsa. Akwai alhakim. Alhakim shine gwani mai hikima, wanda yake allazi yada'u al-ashiya fi mawadi'iha, wanda yake sanya komai a bigiran abin da ya dace. Ma'ana Ubangiji babu wani abin da Allah ya tsara da za ga an samu khalal ko zalal a cikin abin da Allah ya tsara. Shine ma'ana alhakim. Akwai alhakam, mai hukunci kenan, wanda yake hukunci tsakanin bayi, allazi yahkum baina khalqihi bil adli, wanda yake hukunci tsakanin bayi da adalci. Akwai ashakiru, mai godiya, mai yabawa. Ma'ana Allah yana godiya da yabawa ga wanda ya masa da'a, ya masa biyayya. Wa yujazi ala al'amali wa in qalla, yana ba da ladan aiki komin kankantar aiki din, kuma yana fuskantar a wa yuqabilu shukran ni'am bi ziyadatiha, in aka gode masa akan ni'imomi kuma sai ya ƙara. Shine ma'ana ash-shakir. Akwai ash-shakur. Ash-shakur mai yawan godiya, yazku indahu al-qalil, wanda ayyuka kaɗan bayi suka sai aikin su girma, su zan manya a wajen shi Allah maɗaukakin sarki. Akwai aljamil. Aljamil shine kyakkyawa, aljamilu fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi, kyakkyawa cikin ayyukansa da zatinsa da ma'ana sunayen shi da sifofin shi. Akwai almajid. Almajid huwa allazi lahu al-fakhr wal karam, wanda yake da abin alfahari, abin girmamawa, abin buwaya, ma'ana mai sifofi na buwaya da ɗaukaka shine almajid. Akwai alwali, huwa alqa'im ala umuri khalqihi, shine mai jibinta al'amuran dukkan halitta da bayi gaba ɗaya. Akwai alhamid. Alhamid abin ma'ana yabawa, abin godiya, wanda yake abin yabo ne ala asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, kan sunayen shi da sifofin shi da ayyukansa. Hakanan akwai almaula, huwa rabbu wal malik was sayyid. Almaula tana nufin ubangiji, tana nufin shugaba, tana nufin jagora, tana nufin mai renon bayi, mai taimakon su, mai ba su nasara, shine almaula. In ka ce Allahu maula li, Allahu maula li, ubangiji mai taimako na ne, ubangiji mai jibintar lamarina ne. Akwai annasir, ma'ana shine wanda yake ayyada, yake ƙarfafa wanda ya ga dama da nasarar shi. Akwai as-sami'u. As-sami'u mai ji, jin da yake waye dukkan komai da komai, yana jin abin da yake sirri da abin da yake fili da abin da yake an bayyana da wanda aka ɓoye da sautin da aka yi da ƙarfi da wanda aka yi da ƙasa, da Allah yana ji. Akwai albasir, yana nufin mai gani, shine wanda ganin shi kewaye dukkan komai, babu abin da Allah baya gani. Akwai ash-shahid. Ash-shahid shine ar-raqib ala khalqihi, wanda yake kula da bayansa, yana ganin duk abin da suke, yana sanya ido, yana halacce, babu abin da zaka yi zama Allah maɗaukakin sarki bai sani ba ko kuma bai gani ba, shine ash-shahid. Kuma akwai ar-raqib. Ar-raqib al-muttali ala khalqihi, shi ma dai shigen waccan ma'ana din, ma'ana mai kula da bayan shi, mai kididdige musu ayyuka, babu wani abin da zai goce Allah maɗaukakin sarki bai gani ba. Akwai ar-rafiq, huwa kasirur rifqi fi af'alihi, wanda yake da yawan tausasawa da rangwantawa cikin ayyukansa, shine ma'ana ar-rafiq. A cikin sunayen Allah akwai al-qarib, shine wanda yake qaribun bi ilmihi wa qudratihi, wanda yake kusa da bayan shi ta hanyar iliminsa da ikon shi da taimakon shi ga bayan shi muminai, duk da cewa ya daidaita akan al'arshi irin daidaiton da ya dace da zatin shi. Akwai al-mujib, shine mai amsa kiran masu kira yayin da suka kira shi. Akwai al-muqit, huwa allazi khalaqa al-aqwat, mai ciyarwa kenan, shine wanda ya halicci abinci wal arzaq da azurtawa, wa takaffala bi isaliha ila al-khalq, kuma yake kai waɗannan abubuwa ga bayi. Ubangiji shine ya halicci abincin kuma yake isar da wannan abincin ga halittarsa. Kana inda kake sai arzikin kai zo ya same ka idan ma'ana ka tashi. Kamar yadda muka gani akwai dabbobi masu rauni, akwai a ruwa, akwai a sama, akwai a tudu, akwai a ko'ina, kuma kowa arzikinsa yana zuwa gare shi. To wannan shine ma'ana al-muqit. Akwai al-hasib. Al-hasib shine al-kafi li ibadihi, wanda ya isar wa dukkan bayansa gaba ɗaya, ya isar musu duk abin da ya dame su in suka koma zuwa ga Allah, to Allah ya isar musu kuma zai yaye musu. Sannan kuma shine wanda yake mai yin hisabi akan abin da suka aikata ranar tashin alkiyama, abin da suka aikata a nan duniya. Akwai al-mu'min. Al-mu'min shine al-musaddiq lirrusul, wanda yake gasgata manzanni da mabiyansu, ta yadda Allah maɗaukakin sarki wa manzanni shaida da gaskiya, Cewa waɗannan manzanni da ya aiko masu gaskiya ne. Saboda me? Saboda abin da ya ba su na hujjoji, na mu'jiza, na ayoyi. To wannan shine ma'ana al-mu'min. Akwai al-mannan. Al-mannan shine kasir al-ata, mai yawan bayarwa. Sunan Allah al-mannan yana nufin mai yawan bayarwa, mai yawan yin ni'ima, mai cikar kyautatawa ga bayi. Akwai at-tayyib. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. At-tayyib shine at-tahir, wanda yake mai tsarki, wasalimu min kulli aibin wa naqsin, wanda ya kuɓuta da duk wani aibi da tawaya, shine ma'ana at-tayyib. To Ubangiji at-tayyib ne, Ubangiji ya kuɓuta daga duk wata tawaya, duk wani abin da yake na tawaya ne, to Allah ya kuɓuta daga wannan. Babu tawaya cikin ayyukan Allah, babu tawaya dangane da zatin Allah, babu tawaya cikin sibobin Allah, babu kuma tawaya cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki. Ubangiji na da alkamalul mutlaq, kamala sakakkiya ba wani kaidi. To shine ma'ana at-tayyib. Akwai sunan Allah ash-shafi. Ash-shafi allazi yashfi al-qulub, wanda yake warakar da zukata, wal abdan, da jiki, cuta na zukata da na jiki ya warkar da su. Ba kuma walaysa fi yadil ibad illa ma yassarahu Allahu lahum min ad-dawa. Sannan duk wani magani da za a gani a hannun bayi, to ba wani maganin da ke hannun sai wanda Allah ya hore musu ya ba su. Ma'ana Allah ne yake ba da maganin kuma yake ba maganin izini yayi tasiri. Za a iya samun maganin kuma Allah bai ba da izini ba zai tasiri ba. Daga cikin sunan Allah akwai Al-Hafiz. Al-Hafiz shine allazi yahfaz wa yasunu ibadahu almu'minin, wanda yake kiyaye bayan sa mu'minai, yake kare su, shine ma'ana Al-Hafiz. Akwai Al-Wakil, huwa allazi tawakkala bil alamin wa tawallahum, shine wanda a bayi suka dogara gare shi kuma ya jibinci lamarinsu. Fa huwa al-mutawakkil bi khalqihi ijadan wa imdada, shine Ubangiji wanda yake samar da bayi, yake ba su taimako, kuma shine wanda yake wakilin mu'minin, shine wanda mu'minai suka dogarar da ayyukansu gare shi, suka dogara gare shi, shine ma'ana alwakil. Akwai alkhallaq. Alkhallaq yana nuna yawan halitta, mai yawan halitta, ma'ana yana nuna yawan abin da Allah ya halitta. Ubangiji bai gushe ba yana halitta, kuma har yanzu yana yi, kuma ba zai gushe ba da wannan sifa ɗin. Shi yasa ake cewa Allah al-khallaq. Duk wani mai halitta kuma bayan Allah yake, domin duk wani wanda zai wata halitta to yana yi ne daga akwai zuwa akwai, amma Allah ya samar daga babu ne zuwa akwai. Kun ga wannan bambanci ne mai girma tsakanin abin da bayi suke samarwa da abin da Allah yake samarwa. A cikin sunayen Allah akwai al-khaliq. Al-khaliq shine mahalicci, amma al-mubdi li jami'il khalqi ala ghairi misalin sabiq, wanda ya samar da dukkan halitta, ya halicce ta ba tare da ya ga samfuri ba. Ubangiji ya samar da ƙasa, ya samar da ruwa, ya samar da sama ba tare da ya gani ya kwaikwaya a gurin wani ba, shine ma'ana al-khaliq, mahaliccin da yake yi ba tare da kwaikwayo ba. Akwai albari. Albari shine allazi aujada ma qaddarahu wa qarrarahu, mai samar da abin da ya kaddara, mai abin da ya zarta zai yi. To wannan samar da abin shine albari. Akwai almusawwir. Almusawwir huwa allazi ja'ala khalqahu ala sura, shine wanda ya sanya halitta akan wata kama wadda ya zaɓa musu, shine ma'ana almusawwir, wanda yake sawwara halitta. Akwai arrabbu. Arrabbu shine Ubangiji mai reno, mai kula, mai rayawa, mai azurtawa, mai tufatarwa, shine ma'ana arrabbu. Akwai al'azim. Al'azim ana nufin mai girma. Akwai alqahir da alqahar. Alqahir da alqahar shine wanda yake mai rinjaye kan kowa, babu wani bawa da ya fi ƙarfin Allah, kowa ƙarƙashin mulkin Allah yake da ikon Allah. Da haka shine ma'ana alqahar da kuma alqahir. Akwai almuhaimin. Almuhaimin shine alqa'imu ala shay, wanda yake tsaye kan dukkan abubuwa, yake kiyaye su kuma ya san su. Akwai sunan Allah al-Aziz. Al-Aziz shine mabuwayi. Akwai sunan Allah al-Jabbar. Al-Jabbar wanda yake ma'ana mai ƙarfi, wanda ƙarfinsa ya fi ƙarfin dukkan wani abin halitta gaba ɗaya. Akwai al-Mutakabbir. Al-Mutakabbir shine al-Azim, wanda yake mai girma. Akwai al-Kabir. Akwai ma'ana al-Hayyi. Al-Hayyi mai kunya kenan. Akwai kuma al-Hayyu, rayayye, wanda rayuwar da ba ta da farko balantana ta yi ƙarshe. Akwai al-Qayyum, wanda yake tsaye da zatin shi, baya buƙatar kowa gurin komai, baya buƙatar komai gurin kowa. Akwai al-Waris, Wanda yake shine zai dawwama bayan halitta sun ƙare, ma'ana wanda zai zama shine mai bayan halitta, huwal baqi ba'da fana'il khalqi, shine ma'ana alwaris. Akwai cikin sunayen Allah akwai addayyan. Addayyan shine wanda dukkan halittu sun miƙa wuya gare shi, sun miƙa wuya gare shi, sun sallama gare shi. Akwai almalik. Almalik mai mulki kenan, cikakken mulki. Akwai almalik, shi ma yana nufin ma'ana Ubangiji mai mulki ne, ya mallaki dukkan komai. Akwai almalik, inda malikin muqtadir. Malik shi ma suna ne da yake nuna mulkin Allah mutlaki. Akwai as-sabbuh, as-subuhun quddusun. To as-subuh shine al-munazzah min kulli aibin, wanda ya kuɓuta daga duk wani aibi. Akwai al-quddus, shi ma tsarkaka ne da zama ya tsarkaka da duk wani aibi da tawaya. Akwai assalam, shi ma assalam yana nuna tsarkaka Allah da kuɓutar Allah da duk wani abin da yake na tawaya a zati ko a sifa ko a ayyuka. Akwai alhaqqu. Alhaqqu shine ma'ana gaskiya, Allah ne gaskiya wanda babu shakka a ciki. Akwai kuma almubin. Almubin huwa albayyin amruhu, wanda lamarinsa a bayyane yake cikin kaɗaitakarsa da hikimarsa da rahmarsa. Akwai alqawi. Alqawi wanda yake mai ƙarfi, ƙarfin da ba wanda ya fi ƙarfinsa. Akwai kuma almatin, wanda yake mai tsananin ƙarfi dangane da halittarsa da bayan shi gaba ɗaya. Akwai alqadir, mai iko. Akwai alqadir, akwai almuqtadir. Duk waɗannan sunaye suna kewayawa kan ikon Allah, iko mutlaki, babu wani abin da Allah bai da iko akai. Akwai al'aliyu, akwai almuta'al, akwai almuqaddim, wanda yake huwa allazi yuqaddimu al-ashiya, wanda yake gabatar da abubuwa, ya tura waɗanda zai tura gaba, al-mu'akhir, wasu kuma ya dawo da su baya. Duk wannan Allah yana yi gwargwadon hikimarsa. Akwai al-musa'ir, akwai al-qabid, akwai al-basit, akwai al-awwal, akwai al-akhir na ƙarshe, akwai al-zahir, akwai al-batin, akwai al-witru. Witru wanda yake mara, Ubangiji bai da shafa'i. Ma'ana yanzu zaka samu mu halitta akwai namiji akwai mace, namiji da mace ma'ana zaujai ne kenan, namiji da mace, akwai sama akwai ƙasa, akwai ruwa akwai wuta, akwai bushewa akwai ɗanye. To amma Allah shine alwitru alwahidu allazi la sharika la, makaɗaicin da bai da abokin tarayya. Akwai as-sayyid. As-sayyid shine wanda yake da as-siyada al-mutlaqa ala khalqi, yake da shugabanci sakakke kan halitta, Ubangiji ne ya mallaki dukkan bayi. Akwai as-samad. As-samad shine shugaban da shugabancin sa ya cika ta kowane fanni. Shine kuma as-samadu wanda dukkan halittu suke buƙatuwa zuwa gare shi. Ma'ana dukkan halittu yasmuduna ila Allah ta'ala, suna nufatar Allah da buƙata, amma Allah baya buƙata a gurin kowa. Shine ma'ana as-samad. Wasu cikin magabata suka ce shine allazi la yat'amu wala yut'am, wanda baya ci ba a ciyar da shi, allazi la jawfa lahu, domin ci buƙata ce, to Allah baya buƙatar kowa gurin komai. Da haka Allah maɗaukakin sarki shine mai ciyar da bayi gaba ɗaya. Akwai alwahid da al'ahad, shine wanda ya kaɗaita a cikin dukkan komai. Alwahid, al'ahad duk sunayen Allah ne. Akwai al'ilah. Al'ilah shine abin bauta wanda yake shi kaɗai ne ya cancanta a bautawa ba tare da waninsa ba. Waɗannan sunaye guda 99 da muka ambata duk sunayen Allah ne. To wanda ya bi waɗannan sunaye ya kiyaye da lafazin kamar yadda muka karanta, ya kuma kiyaye da ma'anar, ya kuma yi aiki da waɗannan sunaye. Mun yi bayanin aiki da sunan Allah. Ka duba Allah as-sami'u ne, Allah yana ji, jin da ba wani abin da zai ɓuya gare shi. Da haka ba za ka faɗi wani abin da yake mara kyau ba domin ka san Allah yana ji. Ka duba misali al-basir, Allah yana gani. Da haka ba wani guri da za ka shiga kai wani mummunan aiki don ka san Allah yana ganin ka. Akwai alƙawi, mai ƙarfi, duk ba wani wanda za ka zalunta don ka san Allah ya fi ƙarfinka. Shine aiki da sunayen Allah. To in mutum ya cika waɗannan ma'anoni guda uku dangane da sunayen Allah, manzo Allah ce zai shiga aljanna. Ya shine ma'ana al-ihsa, man ahsaha dakhala aljanna. 99 ya san lafazan, ya san ma'anar. Da za a tsare shi zai iya kawo wasu guda 99. Sannan kuma kowane suna ya san ma'anar shi. A gurguje mun nan yi bayanin ma'anoninsa a cikin wanda muka ambata. Sannan kuma ya yi aiki da su, yana roƙon Allah da wannan sunaye, kuma yana kiyaye su, yana aiki da su. Duk lokacin da zai wani abu zai tuna sunan Allah kaza, sai kalli abin da wannan suna yake nunawa, sai abin da ya dace da wannan suna.
Wani zai iya tambaya, me bambanci tsakanin sunayen Allah da sifofin Allah? To, asma'ullahi wa sifatuhu tashtariku fi jawazi al-isti'aza wal halifi biha. Sunayen Allah da sifofin Allah suna haɗuwa wajen halaccin neman tsari da yin rantsuwa da su. Yadda ya halatta ka rantse da sunan Allah, na rantse da as-sami'u, na rantse da as-samadu, na rantse da Allahu. Hakanan ya halatta ka rantse da sifar Allah. Na rantse da sifar Allah ar-Rahman, na rantse da kasancewar Ubangiji al-Wasi' ko ar-Razik ko al-Malik. Da haka ana rantsuwa da sunan Allah, ana rantsuwa da sifofin Allah, ana neman tsari. Ka ce Allah wanda yake al-Karimu, Allah wanda yake al-Qawiyu, Allah wanda yake al-Jabbar, ka tsare ni daga kaza, ka bani kaza. Allah kai ne Ar-Rahman, ka bani kaza, ka bani aljanna. Duk wannan ana yi da sunayen Allah, ana yi da sifofin Allah. Lakin bainahuma furuqun, amma akwai bambanci tsakanin sunaye da sifofi din. Suna haɗuwa, ana neman tsari da su, ana rantsuwa da su, amma suna da bambanci. Na farko dai, jawazu ta'bid wa du'a bi asma'illahi duna sifati. Ya halatta mutum ya bautar da mutum haɗe da sunan Allah. Misali, mutum ya ce wane sunan shi Abdul Karimi, Abdul Karim, bawan mai karamci, ko wane sunan shi Abdul Karam. Wannan ya halatta. Ma'ana ka ɗau sunan Allah ka raba shi da kalma abdu, ka sanya wani bawa, Abdul Musawwir, Abdul A'la, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdullah, duk wannan ya halatta. Amma ba za ka kirawo mutum da ya karam Allah, ka ce ya Rahman Allah, ya qawi Allah, wannan ba a yi. Amma kaga a wajen suna za ka iya yi, za ka iya yi. Na biyu, anna asma Allah yushtaqu minha sifat. Duk wani suna na Allah ana iya fitar da sifa daga sunan. Ar-Rahman, za ka iya fito da sifa Ar-Rahma. Al-Khaliq, za ka iya fito da sifa al-Khalqu daga wannan ma'ana sunan. Al-Qawi, za ka fito da sifa ta al-Quwwa. Da haka daga sunayen Allah maɗaukakin sarki ana tsago sifofi, amma ba a ɗaukan fala yushtaqu minha asma, ba a ɗaukan sifar Allah a tsago suna, a ce kasancewar Allah ya daidaita akan harshe sunan Allah al-Mustawi, ba a yi. Amma in ka ce Ar-Rahman, Ubangiji yana da sifa ta rahma. Al-Khaliq yana sifa ta al-Khalqu. Ar-Raziq yana sifa ta ar-rizqu, ta azurtawa. Amma ba za ka ɗau sifa ta Allah ba, waja'a rabbuka, ubangijinka ya zo, ka ce sunan Allah alja'i, wannan ba a yi. Abu na uku, anna af'al Allah la yushtaqu minha asma. Ayyukan Allah da Allah yake aikatawa ba ka tsago suna daga wannan ayyuka din. Daga cikin ayyukan Allah akwai al-ghadab. Ubangiji ya sifatu da yin fushi irin wanda ya dace da zata shi, ghairil maghdubi alaihim. To ba za ka zo ka ce to bari mu kalli wannan sifa ta Allah, sifa ce fi'iliya ta aiki ta Allah, ka ce to tunda Allah yana yin fushi da wanda ya saba masa, to daga ciki sai mu tsago wa Allah suna al-ghadib. Wannan ba a yi. Amma sifatu, amma sifofin Allah kana iya tsago ayyukan Allah daga ciki. Ma'ana sifatul ghadab, sifa ta fushi, zaka iya cewa to Allah daga cikin ayyukan Allah akwai al-ghadab, amma ba za ka ɗauki wannan al-ghadab ɗin ba kuma ka tsago wa Allah suna da shi. Wannan bambancin su kenan. Mai son ƙarin bayani kuma ya duba alqawaidul musla fi asma'illahi wa sifatihi na babban malami a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala. Ya faɗi ka'idoji masu kyau a wannan babi wanda ya kamata dukkan wani ɗalibin ilimi da musulmi ma ya sani dangane da wannan babi, wanda yake babi ne mai girma. Ubangiji Allah ya datar da mu, ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji, ya kiyaye mu daga fada cikin abin da yake na kuskure. Idan mun fada kuma, Ubangiji Allah ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.